Mana an je lahira za a baka ladan yin Najeriya ne. Abin da ya zama na lazim shine mai addini. To akan shi, akan asasin shi ne kuma za a iya kafa al'umma. Al'umma ɗore akan itiƙadin mu. Yanzu mu ba bar mu, ba ba mu abin alfahari ba, an ba mu abin da yake kawai abin takaici ne. Shi yasa kuma matuƙar ƙasar nan ta wanzu, lalle ba ta wanzu domin amfanin mu ba, kuma za ta taɓa amfanin mu ba har abada, har sai mu an kafa namu. To tambaya, kafin Bature ya zo, kakanninmu ba su kafa ƙasa ba ne? Yawwa, sun kafa. Ko kuma manta da jihadin shi Usman Dan Fodiyo ne? Shekara 100 kafin zuwan Bature an kafa daula a asasin imani. Shi kuma Bature da ya zo ba babaro da ya mana ba, ɓalo-ɓalo ya yi wannan abin, ɓalo-ɓalo ya yi wannan, ya tabbatar da cewa ala dole sai ya ci Sokoto da yaƙi. Ya macin ya je Sokoto, ya rutsa da Sokoto, ya shiga ta ƙofa guda. Ashe ya yi mu mutane abin da ake ce ma ƙofar rago. Can duk ƙofofin fita garin ya ji an yi sa sojoji sun kwanton ɓauna da wuta, ya yi wuta ta ƙofar da suka shiga, ƙofar taramniya. Duk wanda ya yi gudu sai a harbe shi, don sojoji sun yi kwanton ɓauna a duk sauran ƙofofin garin, duk wanda ya fita sun harbe. Wayan ba wanda ya saura, wanda su shi sarkin musulmi a tayar da ya fita, ya fita kafin su je garin, kuma suka bi shi suna neman sai sun yaƙe shi, suka har suka cin shi, suka cin masa a Barmi, kuma suka yi kisan gilla, sai da suka loda gawawwaki, sai da suka yi dala, ko in ce daloli na gawawwaki. Sannan bayan sun tabbatar da cewa sun rusa wannan, sun kashi, sun kisa, sannan shi Lugard ba tare da ya ɓoye ba ya yi jawabi a Sokoto ran da ya shiga Sokoto ranar 15 ga watan Maris 1903. Ya ce da can Fulani, kamar da shi wannan ina ga muku abin da Lugard ya faɗa ke, ya ce da can Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka su suke da ikon su mallake ta, amma mu yanzu Turawan Ingilishi mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da haƙƙin mallakan ku. Mun san kuna da dokoki irin na addinin ku, mu ma muna da dokoki irin na addinin. Akwai bukatan ku fahimci irin namu addinin da dokokin, don shi ne yanzu zai mallake ku. Kuma har ma ya yi dokokin Ingila da Larabci. Akwai littafin da an rubuta da irin rubutunmu da Arabiya, aka ana ga musu mulkin, yadda tsarin mulkin sarkin Ingila yake, don su fahimci yanzu sun koma ƙarƙashin Ingilishi. Kuma har wala yau bayan Lugard ya yi wannan, bai tsaya nan ba, aka yi wani biki a ranar 4 ga watan April na 1903, aka yi biki a Lokoja. Duk ya tara sarakunan da ya ciccire su daga sarauta da malaman da ya kamo, ya zo da su, aka tara su a Lokoja a wani wuri, aka yi masu bayani, aka ce masu da can kun ga tutan ku, aka ɗauko tutan Ɗan Fodiyo, aka ce kun ga tutan da tutan Ɗan Fodiyo yana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ciki. Aka ce da ƙarƙashin wannan tutan kuke, amma yanzu bari ku ga matokoman tutan. Aka kawo ta aka cinna, sannan aka ɗauko tuta mai cross na Ingila aka ɗaga, aka ce yanzu kuna ƙarƙashin wannan tutan ne. Duk sarakunan suna ji. Aka ce kuma aka ɗauko Alƙur'ani, aka ce da can wannan shine dokanku, amma yanzu bari kuma kawo makoransu. Aka ɗauko wani tsinannen Bature ya kwara azzakaransa ya tsulala ma Ƙur'ani fitsari. Wannan ya auku ne, ba ma kana hadisan yuftara, ya auku ne. Karanta tarihi ka gani. Ya tsulla ma Alƙur'ani fitsari. Ya ci suka ce to daga yau dokan Alƙur'ani ya kawo ƙarshe. To kun ga ya ɓoye? Ina tambaya, ya ɓoye? A sarari ya nuna muku cewa yanzu kun tashi a da, yanzu kuna ƙarƙashin sa ne. Wannan al'amari ya ishi, ya cancanci a ce kuka muke yi. Amma sai muka waye gari wai mai mutane alfahari da Bature, wai ya kawo adalci. Alhali Allah ta'ala na shi inna shirka la zulmun azim. Wai ya kawo adalci ne, wai ya kawo ilimi. Har ma aka yi wani sarkin musulmi ya zaɓi ranar da aka ci Sokoto da yaƙi, a ranar da zai biki, za a yi bikin naɗa shi sarki. Ya zaɓi 15 ga watan Maris. Ya ce, ya kuma faɗa a jawabinsa, na zaɓi ranar 15 ga wata domin ya dace da ranar da Bature ya ci Sokoto. Kaga abin alfahari ne cin Sokoto da yaƙi. Kuma aka fira da shi ma BBC yake cewa ai zaɓen sarkin musulmi ma sai in a dama ai sai sarauniya ta yarda. Kai ka ce abin kirki ne.
Har alfahari suke sun zama abokanan, sun zama ƙarƙashin sarauniya. Kuma karkace man ba addini ba ne, karkace man ba addini ba ne, sai dai in kai kidahumi ne. Ko kobanka mai bankaura mai huji, in kana nan da shi, ɗauko shi ka duba kan sarki da ɗan mara. Duba kan sarkin zaka ga cross, duba ɗanmaran, ɗanmaran Yahudu ne. Karka ce man ba addini ba ne, addinin sa ya kawo. In kuma ka ce man ba addini ba ne, to komi ne shi, amma ba musulunci ba ne. Ko don rashin ruwa da addini shi ma addini, amma ƙarya ne ma a ce ba ana rashin ruwa da addini, ƙarya ne. Ba wani abu rashin ruwa da addini da ruwansu da addini. To ballantana kuma yanzu da ɓalo-ɓalo ma aka zo maka da shi a fili, yanzu aka nuna cewa a ƙasar nan musulunci shine babban abokin gaban ƙasa. An ayyana yanzu ɓalo-ɓalo da musulunci ake faɗa.